Assalamu alaikum yan uwana, barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci. So zan ɗan yi ta haliki akan waɗanda suke ta ainihin nuna alhininsu ko kuma damuwarsu ga wannan baiwar Allah da Hadiza Gabon a showroom ta fito duniya ta yi fira da ita, wanda ta nuna nadama akan abin da ya faru da ita, wato tana mai baƙin cikin abin da ta yi baya, tana nadama. Eh, lallai duk ɗan adam, duk ɗa musulmi, bi ma'ana duk ɗan musulmi yana da kyau a ce ya yi ainihin tausaya wa wannan baiwar Allah akan abin da take yi ko kuma abin da ta yi a baya. So wannan abu yana da kyau a ce mu fahimci wani al'amari na duk abin da Allah ya riga ya rubuta, ba wanda ya isa ya kauda shi. So Ummi Nuhu ta yi kuskure, iya kuskure, amma mu da bata fito ta bayyana ma duniya irin nadamar ta ba, to da ba za a ji bakinmu ba. Sanin daɗawa ne. Abin da nake nufi a nan shine duk ɗan adam ajizi ne, kuma tara yake bai cika goma ba. Magana ta gaskiya, Ummi Nuhu ba wanda za ta fara roƙa gafara kamar mahaifiyarta. Duk wanda bai san Ummi ba, to ɗan saurare ni, zan mishi ɗan wani takadidi akan ainihin yanayin damuwar da ta shiga, daidai gwargwado ita ta jawo kanta. Menene damuwar? Damuwar shine laifin uwa ya wuce kowane irin laifi na haƙi tsakanin ɗan adam da ɗan adam. Wallahi wannan yarinyar iya kulawa, manyan jarumai a Kannywood sun iya bakin ƙoƙarinsu, amma da abin ya farraka suka ji menene ya faru suka watsar da ita. Ba an ƙi taimakonta ba ne, ba an ƙi lura da ita ba ne, abin da ta yi ya wuce duk tunanin mutum. Mahaifiya dai kowa sun girman mahaifiya. Allah subhanahu wataala yana karrama ɗan adam ɗin ma da yake karrama iyayensa, kuma musamman duk faɗin annabi to daga Allah ya samo shi. Tun da ka ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana kwarzanta uwa, sai da ya ambace ta so uku. To lalle kuwa ya tabbata cewa uwa ba abin yadda ba ce. Duk ɗan adam yana son uwar shi, amma banda Ummi Nuhu. Ummi Nuhu akwai lokacin da duniya ke ja, take ja, take mai ta mai da kanta duk duniya ba wata kamar ta. Kuma a lokacin akwai wanda suka taka rawa suka fita, kuma suna kan industry, suna kan taka rawansu, amma feleke da iya yi yasa har ta shahara ta samu suna kuma a rashin kunya. Su abin da yake faruwa, Farida Jalal shaida ce, wallahi tana gidan miji, na san ba za ta iya fitowa ta ba da labarin ta ba, amma ta sani. Kuma mu ɗin da muka zama a industry tsawon daɗewa, ba ma fim, ba ma shigowa taskar wato yanar gizo, ba ma wani abu na mu'amalar fim, shi sa ba za a san mu ba. Mu kamar da ake cewa ogan ɓoye, mu a ɓoye muke, ba lalle ka gan mu ba. Ni kowa ƙarfin ba na yi, amma ina tare da ainihin manyan jigajigan tun 1999 ni na fara mu'amala da wayannan mutane. To magana na gaskiya, Farida Jalal akwai lokacin ta taba biyo mata za su tafi Katsina. Akwai dai wani biki da ake ne, za ta raka ta Katsina, ta zo gidansu, wanda ta samu ana ta cece kuce tsakanin mamanta da ita, wato Ummi Nuhu, suna sa'insa. Ta tsaya sai ta ga abin wani kuɗi ne ya haɗa su, ko akan ta ɗiba mata shinkafa gwangwani uku ta dafa. Haka Farida Jalal ta cire kuɗi ta ba mahaifiyar Ummi Nuhu, ta ce, "Mama, ki yi haƙuri dan Allah, sai mun dawo, ki yi haƙuri mama, dan Allah karki abin nan." Ta kama kuka, ta ma Ummi mummunan baki. Ta ce ma Farida Jalal, "Allah ya kare gabanki da bayanki, Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka, yarinyar nan ke kin cika ɗakin cika yar halak." Wallahi ba su tafi Katsinan nan ba suka yi haɗarin mota. Ummi Nuhu ta zo ta kakkare kariya huɗu a kafanta.
Ko hannun dama ne ko hagu ne, Allahu alamu. To wannan abubuwa yana ƙara bamu wani signing ne na abin da yake faruwa da irin wannan abubuwan. Bayan ta shiga jinya, aka dinga karo karo ana so a taimake ta, sai magana idan ya zo, ai mamanta ta ma kaza, ta muta baki, sai wasu su janye. Ana ma taimako mutum da Allah. Ali Nuhu shaida ne, ya yi iya bakin kokarinta kan taimakon Ummi Nuhu, domin tana FKD kuma tana kamfaninsa, sai da ya mata albashi na dubu, ka duba tun a wancan zamanin, 100,000 duk wata ake bata. Amma saboda irin abubuwan da ta shiga da yanayin abubuwan ta sa kanta, da kanta ta zo ta watsa ba za ta yi watsa da ita. Ina su Adamu Zango da suka bata tallafi, suka dinga ƙoƙarin su jawo hankalinta. Idan taimako ake nema, ai daga baya bayan nan ita kanta Hadiza Gabon nan ta taimake ta, ba inda ba a yi ba domin ta nutsu. Amma ina, sai da duniya ta zo ta mata rawar ahu, ta ɗaura aure da duniya, duniya ta kwance. To yanzu dole ta zo ta yi nadama. Kuma ina faɗan wannan magana ne, saƙon ne domin ya kai wa sauran ƙananan 'yan fim masu ci da kai, suna ganin sun kai. Mu muna nan a gefe muna kallon su. Ni ina ƙaunar su domin suna mutunta ni, ina daraja su. Duk wani ɗan fim wallahi inda ya shahara ya san da'a, ina mutunta suna daraja su. Amma abin da yake faruwa, mu a mazauninmu na waɗanda muke ba su shawarwari, dole mu ga abin da zai shiga ya fita ya jawo abin magana mu musu magana, ba wanda ya wuce kuskure. To tsakani har ga Allah, ni abin da nake so in nuna wa ainihin su Mai Shadda da wata yarinya waye su Momee Gombe ne ko wace ce, suna so su taimaka ma wannan bayan Allah, wallahi ba ita ce abin taimako ba. Akwai Moda, Sani Moda, ya ba wa masana'antar ku gudunmawa 100%. Me yasa ba za a je a taimake shi ba? Kafofinsa guda biyu yanzu ga su an yanke su. Kwanakin bayan nan a Barau Dikko ana bikin Abdul M Sharif, aka kira ni aka ce ga halin da Moda ke ciki. Na tausaya, na je ma ban iya in gan shi ba. Tsakani har ga Allah, iyaka iya abin da zan iya yi na yi na ƙara gaba. A taimaki Sani Moda mana. Ina Ladidi Fage? Ga halin da Ladidi Fage take ciki. Ina su Hajara Usman? Duk suna neman taimako, suna neman agaji. Ga masu kamala wanda suka taimaki industry, suka bata gudunmuwa. Wallahi wannan sana'an wasu ne suke bata ta. Mu muna cikinta, duk da ba 'yan fim ba ne mu, amma mun san cewa sana'a ce mai tarin rufin asiri. Domin taron da nake da su, wasu na kwalkwala wani arzikin ta alfarmansu, sun kwalkwala arziki ta alfarmana. To saboda haka tsakanin ga Allah, in taimako kuke dan Allah, kai Shadda, kai Shadda, ka je ka taimaki irin wa'annan mutane da lissafa maka a baya, ba Ummi ba da mamanta gashi nan ta bata cikin wani irin hali. Kai, akwai lokacin da ummin ta yi sanadiyan taɓuwan hankalin mahaifiyarta, mai ta mata sandan da take dogarawa saboda ta kare, ta buga ma mamanta akai, har yau bata koma daidai ba. Ƙaryar banza, an zo ana mana wani magana. Wallahi kun dinga kuka na banza da wofi kenan. Duk wanda take kuka tana nadama, ita ma na nadama take yi. Abinda ummin ta shiga, ita ma ta ɗauki wannan fagen. Gashi nan na kallon suna fitowa suna yin wani koke-koke na banza da wofi, koke-koke na banza da wofi. Dan ba inda za a yi kama irin wannan su Ummi Nuhu kuka. Allah ya sauke. Wallahi ni ba zan taɓa mata kuka ba, saboda uwa ba wasa bace. Na bar ku lafiya. Duk wanda na ɓata wa rai ya haƙuri, cikin fushi nake mai da wannan martanan. Shi kuma M Shadda, lalle lalle karatun ta natsu, don wallahi sai ta watsa mashi ƙasa a ido. Mun ga ina su Ali Nuhu da suka taimake ta, da kan suka gaji suka gudu. A taimaki wa'annan mutanen da na lissafa: Sani Moda, Hajara Usman, Ladidi Fage. Akwai wata baiwa Allah kwanan nan ta rasu, kansa ya same ta, ai ta shiga tsananin da ba a tunani. Masha Allah, nagode.